بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da yana mana irin wannan rana. Yau muna Talata, 8 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wasalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wacce ta yi daidai da 13 ga watan Agusta, watan 8 kenan a miladiya, shekara ta 2024. Abin da ya sa muke faɗar wannan saboda yanayi na rasuwa, saboda shi tarihi wani abu ne mai kima a cikin addinin Musulunci. Wannan sai tuna min wata mas'ala wanda ba wanda za mu tashi ba ce ta muna da cikin fasalin gado a cikin wannan littafi na Izziya, amma date yana da matuƙar muhimmanci. Je na ci karo da wata kiɗa, sai na gani a lokacin jamhuriya ne ta biyu, 1989, 1979, afuwa, 1979. Sannan muna raye kuma za mu iya riƙe ɗan wani abu ɗan kaɗan ko da ba yawa, muna duniyan nan. Amma matsalar da aka taso da ita, majalisar Kaduna ta tattauna akan kuɗin zuwa aikin hajji na wannan shekara 1979. Ana ta cece kuce, abu yayi tsada, ana ta kai kawo a majalisa, lalle sai an rage kuɗin aikin hajji na wannan shekara. Suna cewa ai bara 1978 ba haka aka yi ba. Ka san nawa ne kuɗin aikin hajji? Ce aka yi ₦700 za a biya. Majalisa tana ta magana, ana ta debate, ana ta ba ni gishirin ba kamar da lalle sai an rage ₦200. Ai bara a 500 aka je, bara a 500 aka je, amma ya za a yi bana a ce ₦700?
Ya bana kuma
To mu kuma a nan bana fa a wannan shekarar miliyan 7 ne ba dubu ɗari. Kaga kenan ashe duk ₦100 a wannan ɗan shekarun da muka yi muna duniyan nan a Najeriya ce, duk ₦100 ta ja naira miliyan.
a miliyan Ta dawo miliyan 1.
Kuma a can ɗin ma fa kaman ba su yarda ba ma a can, ma'ana suna cece kuce ne. To shi sa tarihi yake da muhimmanci. Idan baka san lokacin da aka yi wancan ba, ba za ka fahimci ya aka yi ba.
Wannan ake ci ba ƙwarai kuwa.
To shi sa kullum ka'idar karatun mutum tale-tale dates muke bayarwa. Yanzu da yawa sai gari karatun shekara 15 baya, shekara 10 baya, wala Allah wani zai ga ashe an daɗe ana yin al'amuran nan, shi ma wata hujja ce ana.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya.
To saboda haka yan uwa, muna cikin wannan fasali na gado wanda yake kowa yana cikin wannan mas'alar. Duk wanda yake raye yana cikin wannan mas'alar, ko ya gada ko a gaje shi. Daga ƙarshe kuma alwarisul haqiqi huwa Allah. Mai gado na haƙiƙa shine Allah. Yace inna nahnu narsul arda wa man alaiha, shine alwaris.
Mm.
Duk a gama komai, wannan guri na wani, wannan gida na ne, wannan katanga ta ce, wallahi ban yarda a jingina mun a cikin katanga ba, wallahi kwata wannan kaza ba. Sai kai ce Allah yana gani ta kowa ya gama,
Mm.
kowa ya gama, kowa sai ya tashi a gurin. Kamar dai ƴan yara ne suna yin wasa a zauren wani mutum, dan yara suna wasan ƴar tsana, wani ai wallahi ba gidan shi ba ne na, ai wallahi mai gidan kuma mafaɗaci ne misali, baya son ya masa wannan tana gidana ne, in ya fito ya akwai masu gida a gurin.
Mm. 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 Ba ma kula ne.
To haka duniya take.
Da an ji motsinsa kowa zai
To shi ne. Saboda haka akaran wallahi muna cikin wannan fasali, musamman fasalin da aka ce ka haddace shi, ɓangaren hijabai.
Mm.
Masu gado sun zuba tun daga ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abi,
Mm.
ɗan uwa li'ummi, ammi shaƙiƙi, ammi li'abi, ɗan ammi shaƙiƙi, ɗan ammi li'abi, miji, maula, maula ni ma har zuwa mutum 15.
Sannan mata guda 10 in an tattala an lissafa sun zama mutum 25. To kowanne sai aka ce duk ga magadan sun zo. Daga cikin 25 ɗin nan kowa ya zo, wane ya mutu, ga mutum 25 ɗin sun zo. Kawai da kaga wani, in dai akwai wani a gurin, to mutum sai kauce, sai ya tafi kawai, ba ka da komai. Amma banda mutum shida, banda uba, banda uwa, banda matar aure, banda mijin aure, banda ɗa, banda ɗa. Waɗannan duk halin da za a yi ba za a kore su a gado ba, sai dai a rage musu wani percentage, daga wani percentage zuwa wani percentage, daga wani kaso zuwa wani kaso, in dai kuma ba dalilin da zai hana su gadon ba ne. Akwai dalilin da zai hana su gadon, amma ba asalin shi wancan rabon da suke kusaci ba. Shi kuma mun faɗa guda abu bakwai ne mun yi magana. Ko rashin kukan yaro, bai yi kuka ba, ba zai yi gado ba, ba za a gaje shi ba. An yi kokwanton waye riga wani mutuwa tsakanin mamata, nan ma a tsakaninsu babu wanda zai gaji wani. Akwai li'ani, ɗan tsinene ne da aka yi a kotu, yace ba ɗansa ba ne, ta ce ɗansa ne, alƙali ya raba aure, ba zai gaji ubansa ba, ubansa ba zai gaje shi ba, amma can ɓangarensa da uwarsa ne. Sai wato kufrun, kafiri ba zai gaji musulmi, musulmi ba zai gaji kafiri ba. Ma'ana ikhtilafud dini ne, ba lalle sai kafirci baki ba, domin akwai bakin kafirci, akwai kuma ahlul kitabi. Ma'ana musulmi ba zai gaji kirista ba, kirista ba zai gaji musulmi ba, amma ba a cewa da kirista kafiri, ba a cewa da bayahude kafiri, kuskure ne, ahlul kitabi ne. To haka in kuma bakin kafiri ne kamar ba ma guje, kaga nan ma babu gado, ko da ɗa ne da uba. An gane ai. Sai bauta, in bawa ne, bawa shi ma dukiya ne, gadarsa ake yi, ba zai gado ba. An gane ai. Sai ɗan zina, ɗan zina da aka haife shi ba hanyar aure ba, ba yadda za a yi gado, sai ta cinye gaji uwarsa. Sannan sai qatlun lisababil mirasi, qatlun lisababil mirasi ne kafin na ƙarshe. Mutumin da ya kashe ubansa ko uwarsa ko matarsa, ko ta kashe mijinta, ko ta kashe ɗanta ko wani, saboda tana tsammanin in ya mutu za ta yi gado, ta yi maza ta yi gaggawa, ko da makami ko da guba, in dai an gano to ba za a ba su gado ba. Kaga wancan ba za ka ce ai an ce mutum shida dole ba a hana su gado ba, a'a, banda wannan matsalar kuma. Yawa yawa. To saboda haka ina ne inda ake hijaban nan wanda suke tsare mutane a gado?
Wa banul ikhwati.
Wa banul ikhwati, ƴaƴan ƴan uwa.
Yahjubuhum
aba'uhum, ai iyayensu sun kore su, tunda sai aka yi ɗan uwa shaƙiƙi yana gado, ɗan uwa li abbi yana gado, ɗan uwa li ummi yana gado. Sai aka ce ɗan ɗan uwa shaƙiƙi yana gado, ɗan ɗan uwa li abbi yana gado. An gane yayi. To anan sai aka ce su ƴaƴan ƴan uwa ɗin, waye kore su? Iyayensu. To mutum ne ya mutu, ya zama na ba shi da ɗa namiji. To yanzu ɗan uwansa shaƙiƙi fa abu ya ragu yana nema wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. An gane yayi. To sai aka ce shi wani ɗan uwan shaƙiƙi ga ɗansa, ai shi ma yana daga cikin lissafin wanda zai ci gado. To tun daga ubansa shi yana ina? Ai da mace aka ka haddace waɗannan hijaban, duk wanda ka ji ya zo, to duk wanda ya zo a ƙasansa, to wannan na ƙasan an kore shi. An gane yayi. Shi yasa ka ji anan kamar malam ya ce wa banul ikhwati yahjubuhum aba'uhum, ko ba haka ba? Iyayensu sun sa musu hijabi. To ga babanka, kai ne zaka samu, sai dai in ya mutu shi baban naka, kuma ya zamana a lokacin babu a ƙaranuhu, ko da jarirai ne, babu a ƙaranuhu, baban naka ba shi da aqran. So ya qaran ɗan uwansa da suke daidai wa daida. Babanka ya mutu, shaƙiƙin mamaci ne, kai kana jiran ka ci gado, sai aka samu wani shi ma shaƙiƙin ɗan uwan babanka ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da babanka, kaga wannan ya kore ka, shi ma uba ne. To sai ya ce ne
ومن يحجبهم.
Shine da wanda yake wa iyayen hijabi. Wannan malar tahsil hasili. Ina fata masu bibiya. Shi babanka ya kore ka, to wanda ya kori babanka ma kana ma kenan. To mallam sai kan a nan da ya saboda ya daɗa tabbatar da kai. Misali, wa ya kori ubanka shaƙiƙin mamaci?
لا.
Ɗan mamaci namiji ya kori ƙannan mamacin uwa ɗaya uba ɗaya, kan ma kai magana uba ɗaya ko uwa ɗaya, kai kuma babanka ya kore ka. To wanda ya kori babanka ai tuntuni kai ma ka san babanka ma ya kore ka. Shine wa man yahjubu.
والجد.
Kaka.
والعم يحجبه بنو الإخوة.
Eh, wato da kaka da ammi ‘ya'yan ‘yan uwa ya jubuhu banul ikwati, ‘ya'yan ‘yan uwa shaƙiƙai sun dakatar da su, sun dakatar da su.
ومن يحجبهم.
Da abin da yake dakatar da ‘ya'yan ‘yan uwa su kansu.
وابن العم.
Shi a can masalar yadda take, da ya ce wa banil ikwati yajibuhum abawuhum, iyayensu sun kare su, sai yake wa man yahjubuhum, da wanda yake kare iyayensu, wal jaddu, kaka ma ya kori ƴaƴan yan uwa. Shine masalar. Shi kuma nan wal ammu mubtada ne, isti'nafin karatun akai. Wal ammu, wa ake kira ammu? Kanan uba ko yayan uba shi ake kira ammi. An gane yayi? Ammi kanan ubanka ko yayan ubanka shine ammi. Hal kanan uwa ko yayan uwa shine hal. To shi ammi kanan uba, an gane yayi, ya jubuhu banil ikhwati, ƴaƴan ƴan uwa shaƙiƙai sun dakatar da shi. Wa man yahjubuhum, da wanda yake tsare ƴaƴan ƴan uwa shaƙiƙai. Sai ce ɗan ammi, ɗan yayan babanka ko ɗan ƙanan babanka,
وابن العم. يحجبه أبوه.
Ubansa ya kore shi.
ومن يحجبه.
Da wanda yake korar ubansa shine ƴaƴan ƴan uwa shaƙiƙai can, ai sun kori ammi. Yawa.
وبنات الابن.
‘Ya'yan ɗa mata kenan.
يحجبهن الواحد من ذكور ولد الصلب.
Ɗaya daga cikin ‘ya'yan tsatso ya kore su. Ka san karatun da yake nufi a nan? Abin da yake nufi, Alhaji Awolu ne ya rasu, amma ba kai ba. Alhaji Awolu ne ya rasu. An gane yayi. Sai ya bar ɗansa ɗaya. Da ya bar ɗansa ɗaya namiji, wannan matsala nake gaya muku. Da ya bar ɗansa ɗaya namiji, an gane ko? Wa banatu yake ko? Kuma wannan ɗan nasa namiji sunansa Sani. An bayyana yayi. Ya sunan wani alhajin da ya rasu? To Alhaji Awwal yana da ɗa Sani, kuma yana da ɗa Salisu. Bi kenan. Na tabbatar Sani ya girmi Salisu in lamba aka biyo. Ko? To ashe shi wannan Sanin yana da ‘'ya'ya guda biyu mata, shi wannan Sani. Amma fa ya riga ubansa mutuwa. An gane yayi? Ya riga ubansa mutuwa. An fahimci karatun nan? Da ya riga ubansa mutuwa, to shikenan waɗannan ‘ya'ya suna nan. To wannan ɗa da aka bari Salisu, ai a ƙaranin ubansu ne. To wannan Ɗan ya kore su, Su waɗannan matan.
Su wa'annan matan.
Eh, sai ya ce wa banatul ibni, ‘'ya'yan ɗa, wancan kenan, ‘ya'ya mata biyu, ya hajibuhunnal wahidu
من ذكور
min zukuri waladil sulbi, guda ɗaya daga cikin ɗan tsatso ya kori waɗancan ‘'ya'yan ɗa mata guda biyu.
والإثم.
An gane wannan misalan? Yawwa. Ai, a ƙaranin abokin gogayyar babansu ne yake raye. Kaga su ‘'ya'yan mamaci ne, yanzu wannan ai ubansu ne, ko da yau aka haife shi. Ba mun yi mas'ala ta ilgaji ba, aka ce waɗanne ‘'ya'ya ne suke jira a haifi uwarsu? Waɗanne ‘'ya'ya ne suke dakon jiran haihuwar ubansu? Ta hake mun kawo wannan ilgazin? Eh? Yanzu da an tambaye ka, kai masanin gado, gaya min labarin wasu ‘ya'ya ne kaman guda biyar ko 10 suna jiran haihuwar ubansu. Sai ka ce wasu maza ne guda 10, ubansu ya mutu amma kakansu yana raye, kakan kuma ya mutu amma ya bar mace mai ciki, ana jira ta haihu. Wara haifa? Ubansu.
Kanin baban za a yi.
A kware da gaske shi ne karatu, sai mutum ya gigice ya rasa sai ina mutum zai jira haihuwar ubansa, wannan uban nasu ne. To a nan shi ma abin da yake gaya maka akar muhimmin lawo da ya ce wa banatul ibni yahjibuhunna alwahidu min dhukuri walad silbi. Eh, ɗaya daga cikin ɗan tsatso shine Salisu ya kori ‘'ya'yan ɗa mata guda biyu. Mas'ala ta ƙare daga nan. Sai ya ce wal isnani, mata biyu kuma fasa'ida ko sama da haka, min banatu sulbi, daga ‘'ya'yan tsatso. An gane ai. Wal isnani fasa'idan min banatu sulbi. An gane ai. ‘Ya'ya biyu ko sama da biyu daga ‘ya'yan tsatso mata, illa an yakuna ma'ahunna zakarun fa ya asubuhunna. Shi waɗancan guda biyu ‘ya'yan tsatso sun kori ɗan ɗa, sun kori jika, sun kori jika, sun kori jika, amma jikokin in mata ne. Idan ‘ya'ya mata shaƙiƙai guda biyu ‘ya'yan ɗa sun kori ‘ya'yan jika biyu mata, su ba za su samu komai ba. Ita ce matsalar. Bari mu buga muku lissafi. Alhaji Awwalu ya mutu. An gane yayi. Ya bar ‘ya'ya mata guda biyu. Ya bar ‘ya'yan ɗansa mata guda biyu. To waɗannan ‘ya'ya mata guda biyu sun kori jikoki ‘ya'yan ɗa biyu mata. Su ba za su samu komai ba. Sai dai idan akwai ɗa namiji a cikinsu, su waɗancan jikokin. Idan akwai ɗa namiji a cikinsu, idan ya ga dukiyar za ta baitul mali, shi ai ɗa namiji ne, to zai taho da ‘yan uwansa ya so ku je mu je mu ciyo waɗancan ragowar, wanda a nan goya masa su akai, ko ba su zai je ɗebi ragowar saboda shi asibi ne. Yana zuwa yana ɗebowa sai ce to sai a zo sai mu raba. Shi ne abin da yake so ya gaya maka a nan. Wal isnani fasa'idan min banati sulbi illa an yakuna ma'ahunna zakarun, sai dai idan akwai namiji a cikinsu, fa ya asubuhunna, sai ya musu asibci, fa yakunu lahu wa lahunna ma baqiya, abin da ya rage sai ya zama da shi da su ne. An faradil banati, daga farallan ƴaƴan tsatso biyu mata ɗin, daga ragowar rabon ƴaƴan tsatso biyu mata.
Ai shi ne ai formular na baka kafin a karanta ai. Sai yanzu ka zo gurin. Ai mun ce ma idan mutum ya mutu ya bar ƴarsa ɗaya tal a duniya mace, nawa za a bata daga cikin dukiyar? Ba rabi ba? Ai gidan nufi ne ko? Idan mutum kuma ya mutu ya bar ƴaƴansa biyu mata ko guda 100, in dai zallan mata ne, nawa za a ba su a cikin dukiyar ubansu? Sulisani. Za a raba uku ne a ba su biyu, ɗayan yana nan. To kaga ba na kowa. To amma idan akwai waɗancan na ƙasa ɗin, akwai namiji a cikinsu zai tsalle sai ya zo ya ce to ai ni namiji ne ya kai ni can, ragowar nawa ne, su ma ƴan wasu zai su bi shi. Gashi nan shine fa asubu wannan fa yakunu lahu wa lahunna ma baqiya. Ma baqiya ne ai. Me ma baqiyan? Abin da ya ragu. Nawa ne ya ragu? In aya bi mata an ba su silisani, nawa ne? Ɗaya ne ya ragu. To sai zo sai su ɗauki ragowar. Lizzakari misal hadhal unsayin.
Wal akhawatu lil abi.
‘Yan uwa li'abbai, ‘yan uwa mata li'abbai.
Yahjubuhunna shaqiqu.
Shaƙiƙi ɗaya ya kore su, ai kaga shi shaƙiƙi ne. Mutum ne ya mutu ya bar ɗan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, kuma shi zai yi gadon. Amma fa kafin ɗan uwa uba ɗaya ya fa gado ba, sai fa an rasa fa ɗa. A karfa kallon. Yawa, to sai zama na ba ɗan. Eh? To tunda ba ɗan kaga shi wannan shaƙiƙin ai dole ya koyi kuma da abi. Sai ne wal akhawatu lil abi. Su ne ko? ‘Yan uwa mata wanda aka haɗa uba da su.
Yahjubuhunna shaqiqu.
To kaga shaƙiƙi ya kore su, kaga karatun ko? Yawwa.
Washaqiqatani.
Da shaƙiƙai biyu mata ma.
Fa aktharu.
Shaƙiƙai biyu mata ko kuma sun fi biyu su matan.
Illa an yakuna ma'ahunna akhun li abi.
Sai dai in akwai ɗan uwa la'abbi a cikinsu namiji sai ya irin wancan lissafin da muka yi. Zai zo ya asibci ne, sai ya zama a gare shi rabansa da su waɗannan wato la'abban guda biyu mata, abin da ya ragu zai zo ya ɗiba saboda can shaƙiƙai biyu suka bari ne.
Fa yakunu lahu.
An faradil akhawatil ashiqai. An gane yayi. Yawa. Lizakar misal hadhal unsayin.
Wal akhawatil ashiqa'u.
‘Yan uwa mata shaƙiƙai, shaƙiƙai, uwa ɗaya uba ɗaya suke amma ‘yan mata ne, ko a ce mata ne kawai, ba wai ‘yan mata da muke nufi na wanda ba su yi aure ba.
Yahjubuhunna al-abu.
Uba ya kore su, shaƙiƙai ne su. To mutum ya mutu ya bar ubansa, eh? Kuma ya bar ‘yan uwansa, ƙannansa, mata biyu, to haka ubansu. Sai zan ce suna gadon yayansu? Ai uwansu ya take su. Tasirin hasir malami.
Wal Ibnu.
Ɗa ma ya kai ma ka san ɗa ya kore su.
Wa ibnuhu.
Har ɗan ɗa, har ɗan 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 ɗa, tafi har bakin kai ɗaɗi. Tunda ta aka yi ɗa ɗan ɗa uba kaka, kuma ɗa ɗan ɗa wa in safala. Wal abu wal jaddu wa in ala. Uba ya kori waɗannan ‘yan uwan mamaci shaƙiƙai, ubansu kenan, ba ubansu sai kakansu ya kore su, ba kakansu sai kakan ubansu ya kore su, amma ne mubalaga, na ce, su dai sun da dai ƙannan mamaci ne, ba kowa an tafi sai Adamu in yana raye, ya kore su. Ba iyaka tuka take ba. To, su dai shaƙiƙan mamaci, eh, ashe ba shi da ɗa, amma yana da ɗan ɗa, jikansa, amma fa namiji. Eh, ba shi jikan jikan jika ya zo ya kwasa.
Wal jaddatu.
Kakanni.
Min ayyi jihatin kunna.
Uwar uwa ita ake lissafawa, tunda akan ɗaya ‘Yar ɗa, eh, ya mata kenan guda 10 ko? Ya, ‘yar ɗa, ‘yar uwa shaƙiƙiya, li'abbiya, li'ummiya, ko? Sai uwa, sai uwar uwa, eh, sai uwar uba tana nan, sai mata, sai maulatin ni'imati, su ne guda 10, ba sauran. An gane ko? To shi sa nan ya ce kaka wal jaddatu min ayi jihatin, uwar uwa ake fara ba gado sai a liƙa mata uwar uba.
من أي جهة كنا.
Shi nake magana ta kowane ɓangare.
للأم.
Na uwa ce.
وتسقط الجدة التي من جهة الأب.
Eh, wato kakar da take ta ɓangaren uba tana saraya bihi da shi wancan ɗan.
والمولى المعتق.
Kaga shine na ƙarshe, bararren bawa wanda aka ‘yanta shi.
يحجبه عصبة النسب.
Duk wani asibi na dangi ya kore shi, dan shine kura baya, sai in ba kowa yake zuwa, ai shine a ƙarshe. Waye bararren bawa? Yanzu za ka ga babu shi, amma shari'a ta san da shi. Mutumin da ya yanta bawan sai ce ka zama ɗa, to ya zama ɗa yanzu, ba bawa ba ne. Ran da duk mai shi ya mutu, in babu kowa a duniya sai zo ya shiga gado, a suka ba dangi kuma ba auratayya. Amma daman tuntuna an gaya ma asbabul mirasi thalathatun, kar a manta da wannan formula. Dalilan da suke gawo gado abu uku ne: nunun, nasabun, nikahun, wala'un. Dangantaka, auratayya, wala'un, shine wannan na ƙarshen.
وأما حجب
To mun gama hijabu tahrimu, sai hijabun naƙali, daga a rago mutum daga abin da zai samu a bashi wani abin da bai kai nan ba. Matar da mijinta ya mutu ba shi da ɗa, ba shi da ‘ya, za a kasa huɗu a ba ta ɗaya. In su biyu ne, huɗun dai za a kasa a ba su ɗaya. In su huɗun ne dai, huɗu za a kasa a ba su ɗaya. Limawa, saboda ne mijin ba shi da ɗa, ba shi da ‘ya. Amma idan yana da ‘ya ko yana da ɗa, takwas za a kasa a ba ta ɗaya ko a ba su ɗaya, ko su huɗun ne. Kaga nan shi za mu tashi. An gane yayi? Yawa. Hajabu naƙali, wato hijabin ciratuwa, salasatu a ƙasamin, shi za a tashi gobe ko? Shi kaso uku ne. Shi kansa naƙalu ɗin kaso uku ne. Eh, za mu tsaya a nan. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ba mu ladansa. Inda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Mu ɗalibai ne a wannan fanni, kuma mun gode wa Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.